Ce mai shayar da ni, mai sharan kukana, ke ce mai lallami na don kar na yi kuka. A tunanina shi so na sanya ai kuka, kukan daɗi a zuci na yau dariya.
Kai ne ingantacce, kai ne ingantacce, kai kai ne, kai kai ne, kai kai ne ɗan uwana. Kai kai ne, kai kai ne ɗan uwana. Kai ne mai shayar da ni, mai sharan kukana. Kai ne mai lallami na dan kar nai kuka. A tunanina shi so na sanya ai kuka. Kukan daɗi a zuci na yau dariya.
Ni ne ingantacce, ni ne ingantacce, ni ni ne, ni ni ne, ni ni ne ɗan uwa. Ni ni ne, ni ni ne, ni ni ne ɗan uwa. Allah mai girma zan kama da na samu dama.
Umma, ki je falo, kina da bako yana jiran ki.
Na san ba zai wuce Mubarak ba.
Ban gan shi ba, amma sarkin gida ya sanar da ni. Amma na san ba zai wuce shi ɗin ba.
Ban taɓa tsammanin zan sake haɗuwa da ɗa namiji da ya so ni tsakani da Allah kamar Alhassan ba. Amma kuma sai gashi na haɗu da Mubarak.
Ai dama haka Allah yake ikonsa. Amma yanzu ki shirya ki je, yana jiran ki.
Okay, let me check. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dama baka mutu ba?
Dama fuskar ki bata lalace ba.
Wai me faru da kai ne? Shin ashe dama baka mutu ba?
Zan baki labarin rayuwata. Amma na yi mamaki da ɗan uwana Alhassan bai taɓa gaya miki wannan zancen ba. Umma, ya haƙurin Alhassan?
To, haƙuri sai godiya.
Allah ji ƙanshi. Wai Umma, me ya faru ne? Wani abu ne ya faru da shi ne ko kuma rashin lafiyarsa ne ya tashi?
Mota ce ta buge shi, amma yadda Baffa ya gaya mini, alamun kamar ciwon shi ne ya tashi.
Kin ga abin da nake ta magana kenan a baya. Babu yadda ban yi da shi ba akan mu tafi London ya je ya samu magani, amma ƙimimi ya ƙi yadda. Ashe ajali ne ke kiransa.
Wallahi kuwa, a lokacin ma ya je batun aurensa ne.
Haka na ji, yana shirin zai auri yarinyar da yake mutuwar soko.
Haka haka. Dama kai nake sauraron dawowanka. Domin cikin takardun yayanka da na gani ya rubuta cewa akan shi ya watsa mata ruwan batir a fuska domin ya raba ta da samarin da suke damunta.
Kin ci irin haukan nasa ko?
Amma sai ga shi bai aure ta ba, ya mutu. Yanzu aka ta rasa manemi saboda yadda ya lalata mata fuska. Ta zama kamar dodoniya. Don haka abin da nake so da kai, sai ka je ka auro ta. Wannan shine abin da za ka iya faranta mini rai ko bayan raina.
Aure kuma, Hajiya?
Idan ba mu auro ta ba, me muka yi kenan? Lallai ina so ka je ka aure ta a duk wani hali da ke ciki. Kowane iri ne. Kai dakata, idan baka je ka auro ta ba, kakka nuna ka sani ko a lahira ba ni ba ka.
Ni da Alhassan Tagware ne, kuma ni ina zaune ne a ƙasashen waje, ina harkokina tun bayan rasuwar mahaifina. Kin ji abin da yake tafe da ni.
Na ji abin da yake tafe da kai. Sai dai wani hanzari ba gudu.
Hajiya, ina so zan sai da gidan nan.
Idan ka sai da gidan, mu koma ina mu kuma?
Zan kama mana wani gidan.
Kana nufin mu koma gidan haya?
Eh, haka nake nufi.
Kai kuwa me ya zafi haka? Ko abin naka ne ya zafi har kake tunanin sai da gidan da muke ciki? Kar ka manta fa, shi kaɗai ne gidan da mahaifinka ya bar maka.
Hajiya, ina son ɗauki nauyin rashin lafiyar kuma matsayin yarinyar da na riga na yanke shawara ina so zan aura.
Amma saboda mace, sai ka mai da mahaifiyarka gidan haya?
Taimakon ta nake son yi, Hajiya. Saboda na ga ke ma ko da kin ce ina ganin zan iya siyar da ko menene, ko da rigar jikina ne, domin in nema miki lafiya. Kuma ina ganin baba, idan har zan auri yarinyar nan, zan iya barin duk abubuwan da kike kyamata.
To, Allah ya sa haka.
To Hajiya, zan yi ce da dillalin ya zo.
To Mubarak, na ga waje, gida kuma ya yi kyau. Gaskiyar magana, wato gidan nan darajarsa, value ɗinsa miliyan 5.
Alhamdulillah. Na ji daɗi wallahi.
Amma ni abin da zan iya sayan gidan nan miliyan 3 zan saya. Kuma ba na so ka ga cewa ko saboda na ga kana cikin takura ko saboda larura ya sa ne maka wannan tayi. Wannan shine abin da zan iya biya. Wannan shine gaskiya.
To. Miliyan 3, ka ɗan ƙara mana.
To, ka san kamar yadda na gaya maka, ba na son ka ga cewa wai ko saboda kana cikin larura ko matsala ya sa ni haka. Amma wannan shine gaskiyar abin da zan iya baka. Ni ma saya zan yi masa.
To, Alhaji Dahuru, ba yadda zan yi. Wannan abu ya zame min wani abu ne da nake so in yi domin in ga cewa na taimakawa mara lafiyar nan. So tunda ina cikin larura, babu komai.
To.
Ba da kuɗin.
To, da fatan dai ka fahimci ni.
A'a, ai ka min bayani, ai tunda ka fito ka furta ka ce darajarsa miliyan 5. Ai kaga ka fito ka gaya min gaskiya.
Alhamdulillah.
Ni na ji daɗi da ka fito ka gaya min gaskiya, kuma wallahi na amince.
Alhamdulillah. To, za mu iya zuwa yanzu na baka miliyan 3 ɗinka yanzu yanzu. Ni ma dai ka san daman saya dai zan yi kuma ni ma na.
Gaskiya ne, harkar ka ce gaskiya.
To, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
A ni ne ingantacce, ni ne mai son ki a yanzu, kuma zan iya zama da ke a haka, saboda ban san yadda surarki take a da ba. Barantana hanna kwaɗaitu da yadda surarki take ta asali. Saboda haka ina so ki bani haɗin kai akan dukkan buƙatar da na zo da ita a gare ki.
Mecece buƙatar ka?
Ina so zan ɗauki nauyin yi miki aiki a duk inda za ki samu lafiya.
Lafiya ta ƙalau.
Kyau ne kawai bani da shi, ba kuma na buƙatar sa a yanzu.
Haka ne, amma a matsayina na masoyinki mai ƙaunarki, ina so ki amince da wannan buƙatar da na zo miki da ita. Domin na tabbata kin bani labarin rayuwarki ne domin wasu dalilai. Waɗannan dalilai kuma ba su wuce dai su yi tasiri a kaina ba da tunanina gaba ɗaya. Kin amince?
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode, Allah ya saka maka da alheri da wannan ɗawainiya da kake yi.
Wallahi yi wa kai ne duka, yi wa kai.
To yanzu Indiyan kenan za ku je? Wurin gyaran fuska? Mun gode, Allah ya saka maka da alheri.
Abin da ma duk ya kawo haka saboda an yi freezing account ɗin babanta ne, inda ba don haka ba, ai shi ma zai samu ya kai ta. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi ba komai. In Allah da komai zai warware.
Uwar soro. To Allah ya tsare. Allah kiyaye hanya.
Uwar soro.
Ku je tare da saki. Allah ya tsare. Allah ya kiyaye.
Ki tuna, ni dai umarni na karɓo daga wajen mahaifiyata. To yanzu wace shawara kika yanke game da wanda zaki aura?
Amma kai ba suna kake yi ba. Alasan ne kawai yake sona. So kake kawai ka cika umarnin da mahaifiyarka ta baka.
Ummul Khairi, ai duk ɗa na ƙwarai zai so macen da mahaifiyarsa take ƙauna. So na haƙiƙa. Domin kowane so ya kamata dama ya zama yana da kyakkyawan tushe. Saboda haka ban ga aibina ba dan na ƙaunaci abin da mahaifiyata take so da gani. Ke in gajarce miki labari, ni mahaifiyata cewa ta yi, idan har ban aure ki ba, ko a lahira kada Allah ya gama fuskokinmu.
Kada ka manta, Mubarak fa har mahaifiyarsa ya maida gidan haya saboda ni.
Ni kuma ɗan uwana na rasa shaƙiƙi a saboda sanki. Don haka bai kamata ki juya mun baya ba. Kada ki manta, mahaifiyar Mubarak bata ba shi umarni ba, ni kuma ba. Kuma matsalar shi ne ba isasshen lafiya ce gare ta ba. Ban san abin da wani ma zai yi mata na ɓacin rai. Ballantana ni in zama sila. Ba zan so haka ba.
Yanzu abin da nake so da kai shine ka koma ka je ka samu mahaifiyarka, ka sanar da ita cewa na warke. Ka je ka ce mata ka same ni fuskata ta dawo daidai. Ina tabbatar maka da cewa za ta janye umarnin da ta baka.
Idan kuma bata janye ba fa?
Sai ka dawo, na amince zan aure ka.
Hello? Umma ta rasu.
Ina ilaihi raji'un.
Ka shigo? Dama na kira ka ne. Su Umma ne suka zo za su yi ma gaisuwa.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Amin amin, Allah ba da lada.
Na sarki. Allah ya ba da lada.
Allah ji kan yayi, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Kowa na haka ne.
Na gode. Zan koma waje.
Salati 10 ga Annabi.
Wallahu kafa uku.
Allah ya sa ta huta, ko kuma Allah ya ba ku haƙuri.
Amin summa amin. Ummul Khairi, ki wasu mai martaba godiya bisa gaisuwar da suka zo yi mini.
Za su ji insha Allah.
Yanzu Ummul Khairi, ya muke ciki da ke? Domin ni ba jimawa zan yi ba tunda Umma ta riga da ta rasu. Wataƙila da a ce tana nan, mai yiwuwa ta nemi na janye, amma yanzu ba zan iya kasa cika wasiccinta ba. Domin aurenki shine umarni na ƙarshe da ta bani a rayuwata. Don Allah Ummul Khairi, ki daure ki taya ni cika wannan buri. Ni a ganina yanzu ni ne ingantacce a gare ki.
Your Excellency.
Malam Abdulsalam.
Your Excellency.
Na gode. Na gode. Allah ya sake dawo da mu karo na biyu. Burinmu ya cika. Dama mu burinmu mu dawo kuma Allah ya yi.
Allah ya amsa gaskiya. Excellency, na ce to tun da har Allah ya sa mun yi nasara an sake hawa a karo na biyu, ina ganin lokaci ya zo da zan ba da shawara a watan a yi afuwa a yafe mai martaba, a mai masa da international passport ɗin shi, account ɗin shi ci gaba da motsi, kuma a bar shi ci gaba da gudanar da masarautarsa.
To Malam Abdulsalam, wannan al'amari Allah ya yarda haka din za a yi, saboda kai ka ba da shawara ya za a fita, aka kuma fita, aka yi nasara. Saboda haka mu burinmu ba gaba ce da mu ba ga wani ba, tun da Allah ya mana mu ma sai mu wa wani, mu yafe masa sai Allah ya yafe mana. Mun gode ƙwarai da gaske, kuma abin da dukkan nema a game da mai martaba za mu yi masa. Kuma a ci gaba da addu'a. Akwai wani abin da nake tunani in Allah da zai tabbata. A matsayinka na mai ba gamna shawara akan harkoki na siyasa, kuma kana bayarwa, alhamdulillahi ba kai fail ba. To amma alhamdulillah ina tunanin ya kamata ka samu ka riƙe jam'iyyar nan gabaki ɗaya ta jihar nan.
Your Excellency, godiya nake.
To za mu ci dai gaba da addu'a insha Allah.
To Allah ya amsa, Allah ya amsa.
Ai wanda ya taimake ka shi zaka taimaka.
Gaskiya ne.
Rayuwa ce yanzu, wani me yayi min.
Gaskiya ne.
Ga cikakkun labaran. Wani jirgi ya yi saukar gaggawa a babban filin jirgin sama na Tijjani Ibrahim da ke ƙasar nan. Har yanzu masu bincike ba su faɗi musabbabin abin da ya faru ya kawo wannan lamari ba. Kuma an yi dace ba a samu ciwuka ko rasa rai a wannan abin da ya faru ba. Allah shi kyauta. A wani labarin kuma mun samu labarin cewa gwamnatin jihar nan ta maida sarkin garin nan akan karagar mulkinsa bayan binciken da aka yi kan cewa ba shi da wani laifi a zargin da ake masa. Wannan zargi da ya kawo cece kuce ya yi sanadiyar da gwamnatin jiha ta dakatar da shi daga mulkinsa. Wannan zargi da ake yi ya kawo cece kuce da yawa, wanda har gwamnati ta ɗau matakin dakatar da shi a bisa zargin da ake masa. Sau da haka gwamnati ta ba da sanar cewa ta wanke sarkin wannan gari daga zargin da take masa, kuma zai ci gaba da gudanar da al'amuran mulkinsa daga rana irin ta yau. Allah ya jagora.
Alhamdulillah, shi ne abin godiya, Abba. La ilaha illallah, Abba. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To wannan abin murna ne.
Abin da ba mu taɓa tunani ba.
Amma kuma daga baya sai a yi addu'a.
Ƙwarai da gaske.
Wannan falala ce daga Allah.
Haka ne kam.
Ba wai mu ba ne, ba kuma wani ƙarfinmu ba ne. Allah ne ya yarda haka.
Ƙwarai da gaske.
To bari in gaya muku. Duk abin da mutum zai yi a duniyan nan, ya riƙe gaskiya. Ita gaskiya da kake ganin ta, babu wani abu da mutum zai yi maka don ya karya ka in kana da gaskiya. Duk inda mutum ya kai da baƙin cikinsa, dole i barka haka. Domin ita gaskiya ba ta riɓa. To yanzu dai gashi da ranku, kuma kuna yara kun ga abin da aka yi.
Ƙwarai. Abba, dama an ce mahaƙurci mawadaci.
Wannan aya ce ta nuna muku duk abin da za ku riƙe gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka daga yanzu har ma ƙarshen duniya, Mai gaskiya baya lalacewa.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka dukkan abin da za mu yi sai mu yi godiya, falala ce ta zo mana daga Ubangiji.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ya wuce a ce an yi murna, sai dai kawai a riƙa yin addu'a.
Ƙwarai da gaske.
Abba, yau ba bacci. Abba, bari mu je mu fantsama mu. Na rasa yadda zan yi. Gaba ɗayan ku kun daburta min tunanina.
Ummul Khairi, ina so ki gani ni ne nan ingantacce a gare ki. Kada ki manta yadda cikin kankanin lokaci gaba ɗaya kika tabarta ni, kika sauya min tunanina. Ba ni da wani abu da nake gani illa ke, ko da yaushe bege ki nake. Ni ne nan ingantacce a gare ki.
Ni ne ingantacce, ni ne ingantacce.
Dama kai nake nema. Ina so in gaya maka, ka sani Ummul Hairi ni take so, ni za ta aura. Amma ka ba kana ta kawo rudani.
Mubarak, kafin ta san wannan fuska, wannan fuska ta sani. Kafin Ummul Khairi ta soka, wannan zuciya ta so.
Ka iya bakinka kaji? Ina so ka gane da wannan zuciyar da wannan fuskar ita ce ta fito da Ummar daga cikin ƙangin da take a yau, take walwala, take jin daɗi. Talakan banza, talakan wofi, kuma ka sani da basarake kake magana.
Wai kai har yanzu jin sarauta kake a ranka? Lalle iska tana wahalar da mai kayan kara. To bari in wayar da kanka saboda na fuskanci cewa har yanzu a cikin duhuwa kake. Sarauta ta riga da ta kubce wa gidanku. Kuma ina tabbatar maka da cewa ko da za ta dawo, ba za ta dawo hannunka ba. Waninka ne zai samu, kai sai dai kaga ana yi.
Wai yaushe akuya ta samu damar da za ta zo masallacin kura ta yi sallah?
Idan har ba za ku sasanta kanku ba, to dukanku na fasa auren ku. Ni ina so in auri namijin da idan ran shi ya ɓaci zai iya sarrafa kanshi a gare ni. Dukkan ku kun cancanta aure a gare ni. Amma ina so ku sani, mace ba ta auren maza biyu. Namiji ɗaya zan aura. Tilas ɗaya ya rasa, a yayin da ɗaya ya samu.
Ummul Khairi, ke ce za ki kawo ƙarshen maganan nan. Saboda haka ya zama dole a yanzu ki zaɓa ko shi ko ni.
Ai ni na fi ƙarfin in tsaya wai tsakanina da kai wai ana zaɓuwa na zaɓuwa na haba. Ina so ka gane ko da ɗan uwanka ne da ya mutu ya dawo bai isa ba ku isa in tsaya takara a gaban ku. Umar Khairi, ina so ki sani ni ne mutumin da ya dace ki aura. Ni ne nan ingantacce a wajenki.
A'a, ni ne ingantacce. Ba na so a zarge ni da san kai, amma ki sani a al'ada ta masoya san kai ba abu ne da ake gudunsa ba, saboda haka babu ingantacce sai ni.
Ku gafarce ni, domin yanzu na shiga ruɗanin da ba zan iya amsa tambayar ku ba. Don haka zan bar ma iyayena zaɓi. Duk wanda suka bani, na haƙura zan aure shi. Kuma don Allah ina roƙon ku. Duk wanda suka zaɓa mu, ku haƙura ku karɓi zaɓinsu.
Mun amince.
Mun amince.
Kai ne ingantacce ko shi ne ingantacce?
Ingantacce, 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 ingantacce. Ingantacce ne kai, tsaftatacce, mai sona ne kai, zabarin so.
Ingantacce ne ni, tsaftatacce, mai sona ce ke sanadin so. Kina so na bani turare, ni kina raina kinki amare. Mai tare, saurare, so tare, gidana za ki tare.
Ingantacce ne kai, tsaftatacce, mai sona ne kai, zabarin so. In kana so na kunna kirare, don wutar so ka san sai da turare. Ni jere, so a tare, ga turare, in ka ce ba ka so za na zare.
Ingantacce ne ni, tsaftatacce, mai sona ce ke sanadin so. Eh, laluwaye sare, kalli ƙauna kware, kalli ƙauna kware, kalli kalle sare, ki zamo min ruwa, ki zamo yar uwa, ki zamo min halitta ta soyayya, ki zamo min halitta ta soyayya.
Ingantacce ne kai, tsaftatacce, mai sona ne kai, zabarin so. Gagari yayi garai, ka sani ayi sarai, kai nake so ƙwarai, kai nake ji sarai, ka zamo ɗan uwa, ka kawar damuwa, ka zamo min haraba ta soyayya, ka zamo min haraba ta soyayya.
Ingantacce ne ni, tsaftatacce, mai sona ce ke sanadin so. Ni ina shauƙi, shauƙin ƙauna, dan ƙauna ya kiki zauna. Ni nuna, so tauna, zo auna, wajena zo mu zauna.
Ingantacce ne kai, tsaftatacce, mai sona ne kai, zabarin so. Ni ina shauƙi, shauƙin ƙauna, dan ƙauna ya kama zauna. Ni gona, so tauna, so auna, gidanka nan zan zauna.
Ingantacce ne ni, tsaftatacce, mai sona ce ke sanadin so.
Ingantacce ne kai, tsaftatacce, mai sona ne kai, zabarin so.
Yanzu abin da uwarki Ummul Khairi ta kyauta kenan.
Yanzu ya kamata a ce duk abin da ne mata a rayuwa, duk irin sadaukarwar da ne mata, da duk irin abubuwa da ne mata ba tare da tunanin me zai je zo ba, saboda na riƙe ta da zuciya ɗaya, amma ta zo ta saka min da wannan. Yanzu kin san cewa a dalilinta mahaifiyata ta koma a gidan haya take yanzu take zaune. Na ɗauki gidanmu, gidan da babana ya bar min gado, na siyar saboda in ga cewa na sa ta farin ciki.
Ita kanta ta ce kanta ya kulle ne. Zuciyarta ta yadda kai kake sa ta farin ciki, amma kuma fuskar Hussaini take so, saboda a duk lokacin da ta kalle shi yana tuna mata Alhassan, mutumin da ta fara so a duniya.
Ai ya kamata ta gane akwai bambanci. Ni nake sa ta farin ciki, amma kama da wane ko kuma shi da yake tuna mata da wani, ai ba ainihin Hassan ɗin ba ne, ba Alhassan ɗin ba ne, kama ce kawai. Sai ya kamata ta gane zuciya daban, fuska daban. To ki je ki karanta mata, lalle lalle ki karanta mata cewa akwai matsala. Ki gaya mata lalle ni ne ingantacce, ni za ta aura.
Ya kamata ka bar mu Mubarak ya aure Ummul Khairi, saboda shi ya fi dacewa da ita. Yanzu ma haka Ummul Khairi tana cikin ruɗani. A taƙaice ma an hana ta fita daga gida.
Ya za ki gaya min wannan magana? Don me za ki ce mun janye? Kowa kansa ya sani. Kada ki manta, kamar yadda yake da ikirarin cewa ya cancanta ya aure ta, ni ma ta cancanta ta zama matata. Kada ki manta ba, umarni na karɓo daga wajen mahaifiyata, Allah ya mata rahama, sha ta yi na je na auri Ummul Khairi a duk yadda na same ta. Mahaifiyata Allah ya mata rasuwa ba tare da ta janye maganar da ta yi ba cewa idan ban auri Ummul Khairi ba, ba ita ba ni. Ya za ki gaya min wannan magana? Kuma besides, Ummul Khairi tana da wasu halayya da na kusance ta na gane cewa mace ce ta gari. Saboda haka ko ba komai ina son ta, kuma zan aure ta in dai har za ta aure ni. Amma maganar in janye willingly ba zai yiwu ba. Allah ya ba mu albarka. Duk duniya ta riga ta faɗa babu wata halitta da take so sai halitta ta.
Aikin banza. Wannan ni da ta ta ce a duniya ba wani abu da ke bata farin ciki da annashuwa da jin daɗi sai ni.
Farin ciki ba so ba ne. Bari baka misali. Mace ce za ka aure ta ba ta ƙaunar ka. Kana da kuɗi, ka ba ta kuɗi, ka sai mata gida, ka sai wa iyayenta gida, ka kai su Maka, ka sai mata gwal, ka sai mata motoci, ka kai ta yawon duniya. Wannan ba zai dawo da soyayyar ka a cikin ranta ba. Hasali ma za ta iya fata ka mutu saboda ci gaba da zama a cikin farin ciki, amma ta yadda wannan ƙayar ta soyayya da take addaba ta zuciya wadda ba ta so.
Duk wannan magana ne a rayuwa, farin ciki shine komai. Duk abin da ya saka farin ciki ya fi so. Kuma bari in gaya maka wani abin da baka sani ba. Idan ka kwalla fare akan soyayya, duk abin da dan adam ya so a rayuwa, ko dukiya ko ɗa ko mace, to in bai wasa ba wannan abin shi zai kai shi ga halaka. Amma babban buri a rayuwa shine menene yake baka farin ciki, me yake saka jin daɗi, me yake saka annashuwa. Shine yanzu kamar abin da ɗan uwanka yi ba ta cikin kunci, tana ji tana gani, matsala ce wanda kuma san zai isa ta sake shiga matsalar da kwanta fita.
So na ba zai taɓa sata a cikin kunci ba. Ka sani ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Ni ne masoyinta ingantacce. Abin da zan baka shawara shine ka janye, saboda Ummul Khairi ni take so, halitta ta take so, kuma ni za ta aura.
Zan iya rabuwa da ita in har za ka iya raba ni da inuwata da take bi.
Ummul Khairi, abin da ya sa na kirawo ku nan, na kirawo ki ne in tambaye ki shin wane ne kika fi so ne?
Abba, ba ni da zaɓi. Duk wanda ka zaɓa min Abba, zan zauna da shi.
Alhamdulillah. To, Ciwon mace dai na 'ya mace ne. Ke Zainab, kina jin maganar nan, ke wanne ne kika fi ganin zai dace da Ummul Khairi?
To Abba, a gaskiya ni dai shawarar da zan bayar, a yanayin yadda na san su dukansu su biyu, gaskiya ni hankalina ya fi kwanciya da Hussein. Saboda gani ne yaron yana da hankali, Abba, kuma gaskiya tun da nake ganin shi ban taɓa ganin aibinsa ba.
To, Zainab, gashi kuma mu Mubarak muka fi sani, domin shi ne ɗan cikin gida, don haka Mubarak za ta aura. Ummul Khairi, zaɓen da muka yi miki, Mubarak muka zaɓa miki, za ki iya zama da shi?
Abba, duk wanda ka zaɓa mu, zan zauna da shi, Abba.
To, Ubangiji Allah ya zaunar da ku lafiya, kuma Allah ya sa ya ci sunan nasa Mubarak mai albarka. Alhamdulillah, na gode.
Ni ne ingantacce dan haɗinmu da ke ne riba. Zaɓi wanda kike so ke da shi biyo kyan haiba. Shimfiɗar kan fuska ita ce ido ke dubi. Ni ne ingantacce dan haɗinmu da ke ne riba. Dan ni kika zaɓa tuna a zuciya mun saba. Shimfiɗar kan fuska ita ce ido ke dubi.
Ingantacce rayuwa ta shi ne riba. Haɗuwa ko yaushe ita za ta sanya mu saba. Shimfiɗar kan fuska zuciya take sa hobi.
Ki ji karkiji ki agaji dan zuciyata ta gaji. Haɗuwar jini ita ce ta sa domin ido na ya gani. Ke nake so babu canji, nai farauta tun a daji. Zo guri na zo ki huta, zan zamo miki kokuwa.
Ingantacce rayuwa ta shi ne riba. Haɗuwa ko yaushe ita za ta sanya mu saba. Shimfiɗar kan fuska zuciya take sa hobi.
Mazarin rawa zai ja rawa domin ya burge yar uwa. Ba mantuwa in dai na zo ne zan ji me ke faruwa. Nai zama na tun a halwa, Rabbi Allah ne ya bai wa kiɗan rawa. Ni za na doka sai ki tashi ki yo rawa.
Allurar ruwa ba mantuwa, mai rabo shi ke tsintuwa. Ba rainuwa ba cin mutunci cikin kuza na ga ɗan uwa. Zuciya ba zan yi rowa, wanda Allah shi ya bai wa ƙwayar ido. Birkita take gundan hakin da ka rainuwa.
Ni ne ingantacce dan haɗinmu da ke ne riba. Dan ni kika zaɓa tuna a zuciya mun saba. Shimfiɗar kan fuska ita ce ido ke dubi. Ni ne ingantacce dan haɗinmu da ke ne riba. Zaɓi wanda kike so ke da shi biyo kyan haiba. Shimfiɗar kan fuska ita ce ido ke dubi.
Eh, kai na gani, kai na gani, dubiyan ku ba na kinkimi. In kai tuni, in kai tuni, namiji guda shi ke da ni. Sai ku bi ni da kyan
Farin gani ki zazzaga kowa ya ga namijinki ne da adan gani. Ko a yaƙi ko a zuga za na ɗauki gwana ta burga taho muje ƙyale shi gefe kar ya sake haɗimuwa.
Ingantacce rayuwa ta ci ne riba. Haɗuwa ko yaushe ita za ta sanya mu saba. Shimfiɗar kan fuska zuciya take sa hobi.
Da farin ido da bakin ido wanne za ya yo miki kyan gani? Dodo rido a cikin gwado ya taho da shi ki tsantsani. Wanga hali yayi gado ne kwaso ƙauna na huɗu karki manta ke dan ne an kayo ki yar uwa.
Ingantacce rayuwa ta ci ne riba. Haɗuwa ko yaushe ita za ta sanya mu saba. Shimfiɗar kan fuska zuciya take sa hobi.
Ni ne ingantacce dan haɗin mu da ke ne riba. Zaɓi wanda kike so ke da shi biyo kyan haiba. Shimfiɗar kan fuska ita ce ido ke dubi. Ni ne ingantacce dan haɗin mu da ke ne riba. Dan ni kika zaɓa tuna a zuciya mun saba. Shimfiɗar kan fuska ita ce ido ke dubi.
Ingantacce rayuwa ta ci ne riba. Haɗuwa ko yaushe ita za ta sanya mu saba. Shimfiɗar kan fuska zuciya.
Kai, an riga an tara haka.
Ango, ango.
Ka ce ka a'a kai.
Ah, Mubarak ango. Sai kai.
Ka ce kuma a tsaya mota dai an wanke ko?
Tun yaushe.
A to ba matsala. Ah kai.
Eh ai. Wato in ba hakan kake ba wallahi ake sawa a hana.
A hanawa kai haba. Ina ai an yi nisa. A yanzu da sha.
Allah ya kara mana imani. Jama'a sun taru wajen ɗaurin auren nan, kai kaɗai ake jira.
Jama'a sun haɗu wajen ɗaurin aure? Waziri.
Allah ya ƙara ma imani.
Ka fita ka je ka gaya wa liman in ji ni na dakatar da wannan ɗaurin aure yanzu nan. Kuma ka bi ta wajen Mubarak yana nan a waje, ka je ka gaya masa ka ce shigo cikin gida ya zo ya same ni.
Allah ya ƙara ma imani, na gama.
Me yake faruwa ne ba?
Akwai magana.
Mu dai ba mu san irin wannan tana faruwa a fadan nan ba.
Sarki dai bai taɓa haka ba.
Ba taɓa haka ba. To amma duk abin da ya faru dai maji bayan nan. Zo mu. A kulla.
To Abba.
Ni ne ingantacce dan haɗin mu da ke ne riba. Zaɓi wanda kike so ke da shi biyo kyan haiba. Shimfiɗar kan fuska ita ce ido ke dubi. Ni ne ingantacce dan haɗin mu da ke ne riba. Dan ni kika zaɓa tuna a zuciya mun saba. Shimfiɗar kan fuska ita ce ido ke dubi.
Ingantacce rayuwa ta ci ne riba. Haɗuwa ko yaushe ita za ta sanya mu saba. Shimfiɗar kan fuska zuciya take sa hobi.
Lallai na yadda magauta na sun shigo gidan nan.
Ba bayanan da aka kawo gidan nan game da kai, wannan kaɗan ne.
Tun daga lokacin da aka zaɓe ka a matsayin wanda zai auri Ummul Khairi, aka sa ake bincike a kanka. To, gashi nan sai yau sakamako ya bayyana. Allah ya taimaka ma ba a ɗaura auren ba. Ko ba kai ne mutumin da in yana tare da mutane yake cewa a bashi waje ba?
Ni ne.
Bayan kowa ya tafi, sai ka shiga kwankwaɗon barasa ko? Shin ba kai kaɗai mahaifinka ya mutu ya bari ba?
Ni kaɗai.
Me yasa ba a naɗa maka sarautar mahaifinka ta hakimi ba? Idan ba ka da baki, ni bari in faɗa maka. An hana ka sarautar gidanku ne saboda rashin nutsuwarka. Don haka aka gwammace a ba ma danginku na nesa. Kuma har yau burinka shine a dawo maka da sarautarka.
To, bisa wannan dalili ba za a fasa ɗaurin wannan auren ba, amma ba da kai ba. Za a ɗaura auren nan da Hussaini, in ya so daga baya a zo a yi bikin. Zainab, maza maza a yi waya gidan su Hussaini, a turo waliyansa a zo a ɗaura auren nan, na ba shi Ummul Khairi, a zo a ɗaura auren.
To Abba.
Tashi.
Sai an jima.
In za ki so ni, ki so ni don Allah. In za ki ƙi ni, ƙi ni don buwaye. In za ka ƙi ni, ƙi ni don buwaye.
Suna. Ka gani? An yi defeating ɗina. Na rasa Ummul Khairi. An ba wa Mubarak.
Kwantar da hankalinka. An fasa aurenta da Mubarak. Yanzu kai za a ɗaura aure da Ummul Khairi. An baka ita, kai za ka aure ta. Wallahi, wallahi nake gaya maka. Wallahi tallahi. Yanzu ma ta aka ka turo mutanenka, ana jiran ku a fada, za a ɗaura aure.
Don Allah kar kai mu wasa.
Wallahi da nake gaya maka.
Wai da gaske?
Ai shi sana to ai shi da na ganka ya ga sai na ga.
Dan Allah kar kai.
Wallahi a zo zo A kai.
zo gidan siya.
Mubarak, irin abin da nake gaya ma kenan. Irin wannan ranar nake jiye maka zuwanta. Kullum faɗan da nake ma, ka fuskanci rayuwa mai kyau. Amma ka ƙi ka ji, ga abin da ya haifa. Kaga irin abubuwan da kake aikatawa da kunnen ƙashin da kake nuna min, su ne suka haifar maka da dukkanin asarorin da suka biyo baya. A mafi yawancin lokuta, mutum yakan ji daɗi a lokacin da yake aikata abin da ba daidai ba. Sai dai komai rintsi, mutum yakan girbi abin da ya shuka da kansa.
Wallahi, wallahi, wallahi kai ba za ka gaje ni ba. Ba yadda za a yi jahili ya gaji malami.
Dan Allah kar ka mai baki. Za ka yi masa baki.
Ba baki zan masa ba, amma wannan ba zai gaje ni ba. Amma ta yaya za a ce ɗana wai shi ne zai je shawo giya ya zo yana layi yana marisa, kuma ina matsayin hakimin garin Arewa? Ni ban yi wa mahaifina haka ba.
Baba.
Don Allah ka rinka haƙuri da shi. Ka san kai ba isasshiyar lafiya ba ce. Kai, cika ciki ka je. Wuce.
Baba, Allah ki haƙuri.
Na yi wa Allah laifi, Allah ya gafarce ni. Babu ki yafe mu. Amma in Allah ya yarda, insha Allah, ba ni ba giya. In Allah ya yarda mun rabu da giya kenan har abada. Kuma bayan haka duk wani abu da ya kamata in yi wanda ya dace zan yi insha Allah.
To shikenan. Allah ya ma albarka.
Ina so ke ma ki yafe.
Na yafe ma duniya da lahira. Allah ka sa duk abin da ka sa a gaba ka samu galabarsa. Tunda ka ɗauki alkawari ga Allah cewa ka daina shaye-shaye. Allah ya ma albarka.
Amin.
Masfalar rogo ni za na amshe ki, kyau zai gushewa, kyau zai kusufi, hali yakan ɗore. Allahu ya baki ba zai gushe ba. In so yana da nisa bai kai garin ca, in ko kusa so yake harshe da haƙora. Wata ran akan saba sannan a shirya, a yi sesa sesa son ɗa da mahaifi. In za a yi soyayya hankali jari, in za a yi soyayya kar a rufe idanu. In za ka so bawa so shi dan Allah, in za ka ƙi shi kai dan buwayi. In kai dan buwayi za ka ci riba, in ko ka bauɗe ka yo hawaye.
In za ka so ni ka so ni dan Allah, ƙauna ta ingarma da na sani ne.
In za ka so ni ka so ni dan Allah, in za ka ƙi ni ƙi ni dan buwayi.
In za ka so ni ka so ni dan Allah, ƙauna ta ingarma da na sani ne. In za ka so ni ka so ni dan Allah, ƙauna ta ingarma da na sani ne.
In za ka ƙi ni ƙi ni dan buwayi.
Ƙauna ta ingarma da na sani ne.
In za ka so ni ka so ni dan Allah, in za ka ƙi ni ƙi ni dan buwayi.
In za ka so ni ka so ni dan Allah.
Why are you trying to embarrass me on my wedding day?
You are under arrest.
For what?
When you get to the office, you will know, please.
Let me just make a call. Just 1 minute.
Please make your call.
Hussein ne, Hussein ne. Don Allah ka taimake ni, don Allah ka zo inda dai ake bikina, don Allah ka zo minti 1, don Allah ka taimaka min. Ka taimaka, eh, don Allah ka taimaka min. Don Allah ka taimaka min, don Allah. Nan da minti 5, to na gode.
Lafiya?
Abin da ya sa na ce dama ina neman ka shine, ni ɗin nan da ka gani ba ni da aiki illa safarar muggan ƙwayoyi zuwa cikin ƙasar nan. Duk kuɗin da kake gani ana ina facaka da shi, ana gani na ana sha'awa, ba ta hanyar Allah da Annabi na samu ba. Akwai yaro da na turo da shi ya shigo min da koken, wato hodar Iblis, ya haɗiye ta ƙulli-ƙulli. Ashe an kama shi. Da aka kama shi ɗin nan ya riga ya ambaci sunana. Daga ƙarshe kafin a gama cirewa kuma ya mutu.
I'm not talk. Sajan, dakata. Za ka yi magana ko ba za ka yi ba?
Oga, let me touch on them.
Kwamfuta ta nuna mana akwai powder Iblis a cikin ka da kadiya. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
A ina ka same ta?
Ni ma ba tawa bace ba. Ni ma Alhaji Usaini ne ya bani ita in shigo da ita daga ƙasar Singapore.
Wani Alhaji Usaini?
Alhaji Usaini Musa Suleiman.
Shi Alhaji
yana can ƙasar Singapore.
Vomit, abeg. Mayota.
Amayota mana, amayota mana.
Cikira, cikira.
You don die. Oga, you don die.
Ashe sun yi lif ne suna jira na, sai yanzu da na shigo ana biki na suka kama ni. Sanin kanka ne, an riga an ɗaura min aure da Ummul Khairi, wanda kuma a da da kai za a ɗaura. To, na tabbata cewa idan ma ba a kashe ni ba, to life imprisonment ne, zan ƙaraci rayuwa na ne a cikin prisoner. Saboda haka na san irin soyayyar da kake mata, ita ma na san irin soyayyar da take maka. Kuma na gode Allah da yau aka ɗaura mana aure, babu wani abu da ya shiga tsakanina da ita. Saboda haka ba ta da idda, babu idda a kanta. Ina so in sanar da duk wanda yake wajen nan, na saki amaryata saki uku. Dan Allah dan Annabi, Mubarak, ka aure ta, ka riƙe ta amana. Ki haƙuri.
Ingantacce ne kai, tsaftatacce, mai suna ne kai, labarin so.
Ingantacce ne, tsaftatacce, mai suna ce ke sanadin so. Kina so na bani turare, ni kina raina kin yi amare, ni tare.
Ingantacce, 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 ingantacce. Ingantacce ne kai, tsaftatacce, mai suna ne kai, zabarin so.
Ingantacce ne ni, tsaftatacce, mai sona ce ke sanadin so. Kina so na bani turare, ni kina raina kyanki amare, mi tare, saurare, so tare, gidana za ki tare.